أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin littafi na Ahlari don wato ainihin ƙa'idodi da sanin makamar ibada, wadda muke gabatarwa dukkan sati. Kamar da satin da ya gabata ran Alhamis mun saya a wato ainihin yadda malam yake cewa ya wajaba ga baligi mai hankali ya nemi tuba zuwa ga Allah sarkakakken sarki kafin Allah ya yi fushi da shi, saboda Allah baya son marasa tuba, Allah yana son masu tuba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a hadisi, inna Allah yuhibbu tawwabina, lallai shi Allah yana son dukkan masu tuba, yana son masu istighfari. Wa yuhibbul mutatahhirina, lallai Allah yana son masu tsarki, masu tsarkake jikinsu daga najasa, masu tsarkake jikinsu daga dukkan abubuwan da yake gurɓatacce, sa'annan masu tsarkake zukatansu ga dukkan wani datti da ya ruguza musu imani. Na'am, mala yake cewa ai wa ya tuba ila Allah subhanahu qabla an yaskhata alaihi, ya tuba zuwa ga Allah sarkakakken sarki kafin nan Allah ya yi fushi da shi. Wa shuruɗu taubati, sharuɗan tuban nan kuma akwai abubuwan da ake so mutum ya yi yayin da zai yi tuba. To daga ciki akwai sharuɗa. Sharuɗan shine annadamu alama fata, mutum ya yi nadama, ya riƙa wato ainihin jin abin a zuciyarsa bai yi daidai ba, alama fata, bisa ga abin da ya tsere masa ko abin da ya aikata can baya. Wanniyatu, kuma ya kudurta niyya a zuciyarsa cewa Allah ya auda, tabbas ba zai koma ba, ila zambin, zuwa ga irin zunubin da ya taba aikatawa baya. Misali, mutum ya kasance makaryaci ne, sai ya tuba ba zai sake yin ƙaryar ba, kuma ya nadama abin da ya aikata. Allah ya sauwake, mutum ya kasance ainihin wato a mai shan giya ne, sai ya ainihin tuba domin ya san haramun ne shan giya, ba zai kuma aikata wannan shan giya ba, domin maye ne mai bugarwa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗi a cikin Alkur'aninsa mai girma ce innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaitan. Lallai ita giya tabbas najasa ce daga cikin najasosin wato masu kusantan shedan, su suke aikata shi. Saboda haka duk wanda yake kasancewa na aikata gurɓataccen aiki a nan doron duniya yana da damar yin istighfari matuƙar ba a karɓi ransa ba. Shi yasa a koda yaushe manzo Allah yake yawaita yin istighfari, yake komawa zuwa ga mahaliccinsa a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon aiki da wannan abubuwa da muke karantawa, amin. Sai malam ya ce fi ma baqi alaihi min umrihi, cikin abin da ya saura na daga rayuwarsa. Misali, mutum ya aikata wato aikin laifi a cikin awa ɗaya da ya gabata, to ana so ya gane kuskurensa, ya nemi gafara tun kafin wato ainihin a ce an karɓi ransa zuwa ga Allah mahalicci. Ba zai ce ka bari mu yi ta aikata wannan kuskure ko wannan laifi zuwa tsufanmu ko zuwa mu kai wato ainihin wani matsayi a nan duniya kafin nan mu nema gafarar Allah ba. Ba a haka. Tuba ana so ne, kamar yadda muka karanta a karatun satin can da ya gabata, cewa fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, mutum ya yi tubar ko ya daina aikin saɓon ne a lokacin da yake yi ɗin, fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, in ya kasance ya cuɗanyu da abin da yake aikatawa na haram ɗin. Saboda haka tuba so ake mutum ya aikata shi a halayyar da mutum ya aikata aikin laifin kuma ya gane laifi ne, Kuma ya gane kuskure ne, kuma ya gane abun haram ne, sai ya nemi tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya wato ainihin kankare mana kurakuranmu da zunubanmu baki ɗaya, ya shigar da mu aljanna firdausi da rahamarsa. Sai malam ya ce, wa an yatrukal ma'asiyata, kuma mutum ya wato ainihin bar aikin sabo gaba ɗaya. Duk abin da mutum zai aikata na sabo ne, ya ma bari, kar ya sake aikata shi, ya kiyaye, saboda ba a son ya ci gaba maimaita abubuwa na aikin sabo da ya san sabo ne, kuma da ya san zunubi ne gare shi, kuma yanzu yana tuba. Ba a so. Ana so aikin saɓon ma mutum ya sakankance ya daina aikata shi, wato ainihin ya kiyaye, ya riƙa aikata aikin alkhairai ko da yaushe, ta yadda zai rinjayar da shi ya mance akwai wani aikin sabo, bare ma ya kusance shi ko ya aikata shi. Na'am, sai malam ya ce, in kana mutalabbisan biha, in ya kasance yana cuɗanyu da wannan aikin sabo. Na'am. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halasta a gare shi ya jinkirta tuba, ya ce wai sai an jima, ko sai gobe, ko sai bayan sati ɗaya, ko sai na yi aure, ko sai na aihu, ko sai na girma. A'a, da zarar mutum ya balaga, ayyukansa ana rubuta mai ne. Ba a ɗaga mai wato kafa a ce ba za a rubuta mai abu ba. Komai sai an rubuta. Khairan za a rubuta, walau sharran ko haramun da ya aikata za a rubuta. Saboda haka a manzo Allah ya bayani yake cewa, kamar da ayoyin Alkur'ani suka zo suna bayani akan wanda ya aikata aikin kurakurai a nan cikin duniya da yawa, ranar tashin alkiyama aka kama ayyukan da ya aikata wato gaba gare shi, da kansa za a ce: "Ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba." Ka karanta wannan littafin da kanka, kafa bi nafsika, ya ishe ka da kanka. Kafa bi nafsika yawma alayka hasiba, ya ishe ka kai da kanka kai wa kanka hisabi. Subhanallah. Sai mutum ya ga kurakurai ba wanda aka rage da yake aikatawa a nan doron duniya. Shine har zai ce: "Famali hazal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Zai ce: "Wannan wace irin littafi ne haka, ya Allah? Wace irin littafi ne ba ta barin ƙaramin abu, ba ta barin babban abu da aka aikata a cikin doron duniya, illa ahsaha, sai an heta kididdiga, sai ta rubuta, sai ta taho da shi?" Ya ilahi, subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Mutum ya yawaita yin gafara, ya kuma kiyaye aikata aikin sabo, saboda tabbas ba abin da za a rage a cikin littafin da mutum yake aikatawa da abubuwan da yake aikatawa a nan cikin doron duniya, domin Allah ya wato ainihin alkawari cewa zai yi hisabi, kuma hisabin nan zai yi gwargwadon abin da mutum yake aikatawa a nan doron duniya. Sai dai so ake mutum ya kasance imaninsa yana da ƙarfi kuma yana aikata ayyukan alkhairi, to wasu kurakuran Allah zai iya gafarta masa, ko zai iya gafarta wa bawansa, ya shigar da shi aljanna, ya lulluɓe shi da rahmarsa, ya shigar da shi aljanna in ya so, liman sha'a. Saboda haka Allah gafarta mana, wato ainihin sa mu dace, ya ƙara mana haƙuri da juriya. A nan za mu tsaya. Sati na gaba, insha Allah, ran Alhamis za mu ci gaba a daidai yadda malam yake cewa, wala yaqula hatta yahdini Allahu. Insha Allah, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amin.